أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، 'yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 6 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan August, watan takwas kenan, miladiya 2025. Insha Allah za mu ci gaba da karatunmu cikin littafin da muka saba karantawa na Ra'aitun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, littafin da yake bayani akan ru'uya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ahwal na ru'uya da manzon Allah, da kuma yanda Allah yake lamunce ma wanda ya zaɓe su cikin bayinsa cikin ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin mafarki, tun daga kan sahabbai da wanda suka biyo bayan sahabbai har zuwa kan malaman al'umman musulmi gaba ɗaya. A wancan satin muna gaban da malam yake cewa wato mafarkin manzon Allah menene, wato cikin fassarar mafarkin manzon Allah da mutum zai yi, ta'abiru ru'an nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa in ra'atuhum ra'atun balagat rutbatan azima, ko kuma mu dawo baya kaɗan insha Allah zai fi. Wa man ra'a nabiyana Muhammadan wa kana mahmuman faraja Allahu hammahu. Wanda ya ruya da manzon Allah yana cikin bakin ciki, to alama ne na yaya bakin ciki. Aw masjunan kharaja min sijnihi, wanda yake fursuna yayi ruya da manzon Allah, to Allah zai fitar da shi daga fursunan ne. Wa in ru'ya fi makani hisarin aw ghala'in furrija anhum wa rukkisat as'aruhum. Idan aka ga manzon Allah a garin da ana fama da fari, ana fama da tsadar rayuwa, to Allah Ubangiji zai kawo musu sauƙin rayuwa, kuma Allah zai saukar musu da ruwan sama ne, alaman haka. Wa in kanu mazlumina nusiru aw khaifina aminu. Haka idan mutane ana zaluntansu suka yi ru'ya da Sayyidina Rasulullahi, to Allah zai ba su nasara ne. Idan kuma mutum yana halin tsoro ne da fargabar rayuwa, to insha Allah Allah zai amintar da shi ne. Wa in ra'atuhum ra'atun balagat rutbatan azima, idan mace ta yi ru'ya da manzon Allah, to lallai wannan matan wato da ta samu wani babban matsayi, wa shuhuratan saliha, da ta samu wato shuhura mai kyau, wato da ta samu matsayi mai girma a gurin Allah, wa iffatan wa siyana, kuma da ta samu kamewa da kuma kiyayewa, wa ruziqat, kuma Allah Ubangiji da ya azurta ta. Wa in ra'ahu madiyun, idan wanda ake bin sa bashi yayi ruya da manzon Allah, qadallahu dainahu, Allah zai biya masa bashinsa. Wa in ra'ahu maridun, in mara lafiya ya ga manzon Allah, shafahu Allah, Allah zai warkar da shi. Wa in ra'ahu man lam yahuj, man lam yahujja, wanda bai taba hajji ba, in ya ga manzon Allah, to hajja baitallahi haram, zai je aikin hajji ne. Wa in ra'ahu muharibun, idan wanda ya fita yaƙi yayi ruya da manzon Allah, nasarahu Allah, Allah zai taimake shi. Wa in ru'ya fi ardin mujdiba, idan an yi ru'ya da annabi a ƙasa mai fari, ƙasan da ana fama da rashin ruwa, aqsabat, wannan ƙasan za ta yi albarka kuma za ta yi ruwan sama kuma za ta yi yabanya. To wannan duka nau'o'i ne na fassara ga wanda ya yi, wato ba da ka yi mafarkin manzon Allah mafarkin ya zamo ya tashi a banza ba. Kawai kana mafarkin manzon Allah to albishir ne, albishir ne na da ka samu wani alkhairi, albishir ne na da a yayi maka damuwanka, Albishir ne na da ka samu ɗaukakan daraja, albishir ne mai yawa. Kawai kana ru'uya da manzon Allah, to ka kama murna, ka kama farin ciki, domin alama ne na babban alkhairi yana tunkaranka. Wa in ra'ahu sallallahu alaihi wa sallama qad mata. To kun ji wannan, ku riƙe wannan sosai cikin fassaran mafarki da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wa in ra'ahu qad mata yamutu min nasalihi rajulun sharifun. Wa in ra'a janazatahu fa innahu tahdisu fi tilka albuqati musibatun fazi'a. Wa in ra'a annahu shi'a janazatuhu hatta qabrihi fa innahu yamilu ila albid'a. Wa in ra'a annahu zara qabrahu asaba malan aziman. Wa in ra'a annahu ibnu nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa laysa min naslihi dallat ru'yahu ala khulusi imanihi. Idan kai mafarkin manzon Allah ya rasu, a cikin ru'uyoyi da mutum yake, sai kai ru'uya manzon Allah ya rasu, to wannan ru'uyan fassaransa shine a danginku wani babban mutum zai rasu, wani babban mutum mai daraja cikin danginku Allah zai masa rasuwa. Idan kuma kai ru'uyan ga janazan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana an ɗauko janazan manzan Allah a wani gari, kamar ga Sayyidina Rasulullahi ya yi wafati an ɗauko janazansa, to wata babban musiba za ta samu wannan garin. Ma'ana akwai wani babban fitina da zai samu mutanen wannan garin, sai a kama yin addu'a, ana neman ɗauke a gurin Allah, kuma ana neman sauƙi daga gurin Allah. Idan kuma aka yi ru'uyan ga janazan manzan Allah an ɗauko ana raka ta har zuwa kabari, kai ru'uyan ka raka janazan manzan Allah an kai ta kabari, to alama ne na ka karkata a cikin addini, ma'ana ka karkata zuwa ga abin da manzon Allah ya hana. An gane ko? Shi yasa aka ce ru'uyan tana da ma'anoni, tana da dilalat da yawa. Dilalat ɗin shine dilalat na ahwalur ra'i, wanda yayi ru'uyan yaya yake, yaya addininsa yake, me zai same shi, me zai faru da shi. Haka kuma idan kai ru'uyan ka ziyarci kabarin manzan Allah, to da ka samu kuɗi mai yawa ne. Alaramma, in kai ru'uyan ka ziyarci kabarin manzon Allah, to da ka samu wasu manyan kaya ne, da ka samu wasu manyan kuɗaɗe ne. To kaga wannan ma albishir ne, babban albishir, kuma kuɗi na halal ba na haram ba. Sannan idan kai ru'uyan kai ɗan manzan Allah ne, kai ru'uya a mafarkin kamar ka fito a ɗan manzan Allah, kuma baka da nasaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ru'uyan yana nuna cewa kai tsantsan mumini ne, ma'ana imaninka mai kyau ne, Allah ya yarda da kai, Allah yana son ka. Saboda akwai wanda Allah Ubangiji yakan girmama su da samun dangantaka da manzon Allah saboda girman imaninsu. Imaninka dai iya sawa Allah ya danganta ka da zuri'a na manzon Allah. Dangantawa ne na sharrafawa, ba dangantawa ba ne na nasaba. Kamar misalin Sayyidina Salmanul Farisi da annabi ya ce Salmanu minna, Salmanu yana cikin mu Ahlul Baiti. Salmanin nan kuma ba ma balarabe ba ne, ba ajame ne, amma annabi ya ce yana cikin mu Ahlul Baiti, Salmanu ɗaya ne daga cikinmu. Annabi ya yi ilhaƙinsa saboda girman imaninsa. An ce a wani hadisi ma annabi ya ce ni ne kakan duk mai tsoron Allah, ana jaddu kulli taqiyin, duk da akwai maganganu akan hadisin. Ma'ana idan ka ga mutum mai tsoron Allah ne, to yana da dangantaka da manzon Allah, dangantaka na sharafa ba dangantaka na nasaba ba. Shi yasa bin Allah shine yake bambance tsakanin mutane wajen falalansu da girmansu da matsayinsu. Wani lokacin ma nasaba ba zai maka amfani ba. Kai haka ma suka faɗa, man abda bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Wanda aikinsa bai kai shi zuwa ga Allah ba, nasabansa ba zai kai shi ba.
Za ka iya ganin mutum yana da nasaba mai kyau, amma aikinsa ya sa ya zamanto yana baya, yana can baya, saboda bai tsaya ya yi aiki mai kyau ba, yana ta tutiya, yana tinƙaho da nasaba, yana tinƙaho da dangane. To mutum ya yi ru'uya da Sayyidina Rasulullahi kuma ya yi ru'uyan shi ɗan manzan Allah ne, to wannan yana dilala akan cewa wannan mutum ya kuɓuta cikin imaninsa, wato yana da tsantsan imani, imani mai kyau. Allah ya saka mu cikin muminai, kuma Allah ya sa mu ga manzan Allah. Duk yanda aka ce ka ga manzan Allah, to albishir ne wallahi, babu wani ganin manzan Allah da zai zama maka intiƙami. Tunda yanzu ka yi ru'uyan manzan Allah, alaman wato abinda aka faɗa na kana aikata wani saɓon Allah, sai ka yi ru'uya da manzon Allah, to kaga Allah yana maka inzari ne da ka bar aikata wannan saɓon ka dawo shiryayyen mutum, daidaitaccen mutum. Kuma dama manzon Allah ya gama magana ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'a al haqqa fa inna shaytana la yatamassalu bi ko la yatasawwaru bi ko la yatashabbahu bi ko la yatakawwanu bi. Wanda ya gani gaskiya ni ya gani, shaydan baya kama da ni. An gane ko? To, wa man ra'ahu fi askarin wa alaihi silahun wa hum yadhakuna wa ya'jabun fa inna jayshal muslimina yanhazimu fi tilka sana. Wa in ra'ahu fi askarin qalilin wa silahin ghairi tam wa tazharu alaihim az-zillatu wal khudu fa innal muslimina yantasiruna ala a'da'ihim liqawlihi azza wa jalla wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla. Idan kai ru'uya da manzon Allah, wa man ra'ahu fi askarin wa alaihi silahun, wanda yayi ru'uya da annabi a cikin runduna sojoji mayaka, kuma annabi yana riƙe da wato makami shi ma a hannunsa. Wa man ra'ahu fi askarin wa alaihi silahun wa hum yadhakuna wa ya'jabun, kuma mutane rundunan suna dariya suna jin mamaki. To fassaran wannan mafarkin shine a wannan shekaran jama'an musulmi za su samu jarrabawa. Ma'ana idan al'ummar musulmi suna yaƙi da wasu, to za a samu jarrabawa cikin yaƙin, da a rusa al'umman musulmi cikin yaƙin. Saboda ita mafarki galiban tana zuwa da akasin abin da aka gani. Ta iya yiwuwa kaga wani abu na tsoro amma albishir ne. Ta iya yiwuwa kaga wani abu a zahirinsa albishir ne amma kuma abin tsoro ne. Yanzu misali ka yi ruwa, ka yi mafarki ruwa ya sauko ya fasa ɗakinka har ruwa yana zubowa ta cikin ɗakinka. Yana da dilala da yawa kamar yadda su masu fassarar mafarkin suka faɗa. Zai iya zamowa wani fitina ne zai sauka a gidanka, zai iya zamowa wani arziki ne zai zo gidanka, gwargwadon dai ahwalun ra'i. Ka yi ru'uya da ruwa mai yawa yana malala, kamar an yi ruwan sama ga ruwa mai yawa yana malala da ƙura a ciki da datti, musiba ne da fitina. Ka yi ru'uyan kogi ya tumbatsa ya watso ruwa, shi kuma alama ne na alkhairi da buɗi. Haka ka yi mafarkin guguwa ya tashi, duka ahwal na mai mafarki shi yake fassara mafarki. Wani lokacin za ku yi mafarki iri ɗaya da mutum, kowa ya zo ya faɗi mafarkin, amma kai naka musiba ne, wancan kuma nasa ba musiba ba ne. Wani ya yi mafarkinsa tsirara a saman ɗakin Ka'aba, ya zo ya faɗa ma Imamu Malik. Imamu Malik ya ce da ka ziyarci ɗakin Ka'aba ne, da ka je aikin hajji ne. Wani kuma ya zo ya yi mafarkinsa tsirara a saman ɗakin Ka'aba. Imamu Malik ya ce fassarar mafarkinka shine da ka yi sata, da a yanke hannunka ne. To wannan duka abin lura ne shi ma. To shine idan ka yi ru'ya ga manzon Allah nan cikin jama'a ana yaƙi, runduna musulmi suna da yawa, kuma gashi nan yana ɗauke da makami, kuma mutane kaman ana dariya cikin yanayin yaƙin, to rundunan musulmi da su samu jarrabawa ne a cikin wato halin da suke ciki a wannan shekarar na yaƙi. Wa in ra'ahu fi askarin qalilin, amma idan kai ru'uya da manzon Allah a cikin runduna 'yan kaɗan, Ghairi tammin, wanda baya cike, ma'ana rundunan ba su da yawa. Wa tazharu alaihim zilla wal khudu, kuma ga alaman musulmai nan suna kaskance, suna shan wahala a cikin mafarkin. To fa innal muslimina yantasiruna ala a'daihim. Fassara mafarkin shine musulmai da su yi nasara akan abokan gabansu. Kai ru'ya gashi nan musulmi ba su da yawa, ana yaƙi kuma suna cikin ƙasƙanci da wahala, to alama ne na musulmi da su yi nasara a cikin yaƙin da suke yi akan abokan gabansu, saboda faɗin Allah, walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla. Haƙiƙa Allah ya taimake ku a yaƙin Badar lokacin kuna halin ƙasƙanci da rauni, amma Allah ya ɗaukaka ku. Haka Allah ya faɗa ma cikin Suratul Baqara dangane da Jalut: fa hazamuhum bi iznillah wa qatala Dawudu Jalut wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha, har zuwa gurin da Allah ya ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Jama'a 'yan kaɗan sun rinjayi jama'a masu yawa. To ka yi ru'uya da manzon Allah a cikin runduna mayaƙa 'yan kaɗan kuma suna cikin wahala, alama ne na nasara da dai samu al'umman musulmi, saboda faɗin Allah, walaƙad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla. To dama shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko a yaƙi ne, me yasa a yaƙin Badar sahabban manzon Allah su 300, kafirai su 1000, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka yi nasara, suka yi galba akan mushrikai da kafirai? A yaƙin Uhudu sahabban manzon Allah suna da yawa, sahabban annabi su 1000, mushrikai su 3,000, amma kuma a wannan yaƙin Allah ya jarabci sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan yaƙin. Kai a yaƙin Hunainu ma sahabbai cewa suke yi lan nuhzama min qilla, in dan ba mu da yawa ne to ba za a yi galba a kanmu ba, saboda a yaƙin sun fito suna da yawa. Amma me ya faru? Allah sai ya jarrabe su, aka samu karaya a farkon yaƙi. Shi yasa shi al'amarin nasara, shi mumini dama koyaushe a nasara yake. Idan ya yi yaƙi an kashe shi ya yi nasara, in ya kashe ya yi nasara. Nasara biyu ne yake tare da mumini a yaƙi, ko ya yi shahada ko kuma ya kawar da waɗanda suke cutar da musulunci. Nasara guda biyu ne, babu yadda za a yi a ce musulmi bai yi nasara ba. Daban da ma a ce wanda ya fita yaƙi tare da manzan Allah, ka fita yaƙi tare da manzan Allah, annabi yana gaba, wanda ko babu kowa annabi shi Allah ya ce masa ya fita yaƙi. Shi dama in yana tafiya shi ɗaya ma za a zaci runduna ne a bayansa, saboda tsaban karizmansa da ƙwarjininsa, da kuma dama shi yana gaba ne, mala'iku suna binsa a baya suna gadin shi. Ka annahu wahwa fardun min jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi hasham, ka annama al-lu'lu'ul maknunu fi sadafin min ma'dinai mandikin minhu wa multasim. In ka gan shi shi ɗayansa saboda ƙwarjini, za ka zaci runduna ne suke biye da shi a bayansa, amma kuma shi ɗaya yake tafiya. In ka gan shi sai ka ji kawai da ka gudu in kai maƙiyinsa ne, in kuma kai masoyinsa ne, in ka gan shi sai ka ji kana so ka zo kusa da shi. In ka zo kusa da shi ƙwarjininsa sai ya saka ka ji tsoro. In ka ji tsoro kuma kana zaune da shi, kana zaune da shi, sai ka ji baka son rabuwa da shi. Man ra'ahu badihatan habahu wa man khalidahu ma'rifatan ahabbahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ko a yaushe cikin nasara yake. Allah ne ya ce fuskanci duk yanda ka ga dama, tawajjah haisu shi'ta fa innaka Mansur, ko fa innaka Mansur. Ka duk yanda ka fuskanta Allah ne a gabanka kawai, babu wanda zai iya ya cutar da kai, babu wanda zai iya ya yi rinjaye a kanka. Wallahu ya'simuka minan nas fasayakfikahumullah inna kafainaka almustahzi'in. To wannan duk yana cikin ahwal na ru'ya da manzon Allah. In kai ru'ya da manzon Allah a cikin yaƙi yana riƙe da makami, ga runduna suna da yawa, to alama ne na jarrabawa dai samu musulmi cikin Wato yaƙin da suke yi. In kai mafarkinsa gashi nan cikin runduna 'yan kaɗan, kuma alaman ƙasƙanci yana tare da wannan rundunan, to alama ne na da a yi nasara, saboda faɗin Allah, wala kad nasarakum Allahu bi badrin wa antum azilla. To mu je gaba. Wa man ra'ahu yumashitu ra'sahu wa lihiyatahu fa innahu yadullu ala zawali al-hammi ala sahibi ar-ru'ya, wa in ra'ahu fi masjidihi aw haramihi aw makanihi al-ma'ruf fa innahu yanalu quwwatan wa 'izza. Kai, ru'ya da annabi komai ma a cikinsa bishara ne. In kai mafarkin annabi yana tace kansa ko yana tace gemunsa, alama ne na duk bakin cikinka zai gushi. Kai ru'ya da manzon Allah yana tace kansa, dan dama manzon Allah a duk rana sau biyu yake tace kansa. Yana nan a cikin ash-shama'il da muka karanta, babu ma ja'a fi tarajjuli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babun da yake bayani akan tace gashin annabi. Ko da yaushe annabi, wato idan kaga gashinsa, da kaga gashinsa yana cikin haske da walƙiya, haka gemunsa da kaga yana cike, kuma gemun yana da ƙasimba, kassul lihiya, gemunsa yana cike. Ba wai da ka ga wani gemu can yana ɗan barbaɗe, can yana ɗan kwakushe, can yana ɗan daƙile. Shi yasa kuskure ne wajen ƙazaman mutanen da suke ganin wai gemu kawai duk yanda ya fito dole ka bar shi haka. A'a, ana gyara shi, da ka gyara shi, ka daidaita shi domin ya cika, ya zama wafir cikakke. Dan ana ajiye gemu ne dan ado, ba dan ƙazanta ba. In kuma ya zamanto ka bar gemu, in aka ganka tsorata da a yi, a wannan kuma ba ado ba ne, ya zama damuwa kenan. Jamala ne, ado ne gemu, kuma sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma kamala ne ga maza. To idan da za ka yi ru'ya annabi yana tace kansa ko annabi yana tace gemunsa, fassaran wannan ru'uyan shine za ka rabu da baƙin ciki. Allah zai kawo maka buɗi da annashuwa da walwala da kwanciyar hankali. Allah ya sa mu yi. Fa in ra'ahu fi masjidihi aw fi haramihi aw makanihi al-ma'ruf fa innahu yanalu quwwatan wa izza. In kai ru'ya da manzon Allah gashi nan a haraminsa, a masallacinsa, ko ga manzon Allah nan a gidansa, fassaran wannan shine da ka samu ƙarfi, kuma da ka samu izza, da ka ɗaukaka ɗaukaka mai girma, da ka samu sharafa. Ka yi ru'uya da annabi a masallacinsa, ko ka yi ru'uya da annabi a gidansa, ko ka yi ru'uya da annabi yana zaune a cikin wani waje daga cikin gidajensa ko gurarensa, to alama ne na ɗaukaka da izza da buwaya. Allah ka sa mu yi mafarkin manzon Allah. Ko yau ma Allah ya sa mu yi kafin mu. Allah ya sa mu yi ru'uya da annabi. Wannan kan aran ma baran ma hasadansa ba. Allah ya baka. Allah ya mana wannan kyauta. Wa man ra'a annahu yamshi wara annabi aw yusafihuhu fa innahu muttabi'un lis-sunnah. Wa man ra'a anna damahu makhludun bi damin nabi fa innahu yusahiru sharifan aw yunakihu ulama'a. Wa man ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam yakhutubu fa innahu ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Wa man ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam ata'u shay'an fa innahu yanalu ilman wa yattabi'u al-haqqa. Fa in raddahu alaihi fa innahu yadkhulu fi bid'ah. Allah ya kare mu. Wanda yayi ru'ya annabi yana tafiya, shi kuma yana bin annabi a baya, ko yayi ru'ya ya haɗu da annabi sun yi musafaha da annabi, wannan fa babban rabo ne fa. Makami ne cikin ru'ya da manzon Allah ma ka yi ru'ya ga annabi, mun haɗu da annabi, mun yi musafaha da annabi. Sayyiduna Anas bin Malik ya ce, ban taɓa haɗa hannu da wani halitta, kai ya ce ban ma taɓa taɓa wani abu mai damshi, mai sanyi, mai taushi irin hannun manzan Allah ba. In ka riƙe hannun manzan Allah kamar kar ka saki. Kuma kun san wani al'amarin manzon Allah, in kuka yi sallama da shi ba zai sake hannunka ba sai idan kai ka sake hannun. To in ba dan su'ul adabi ba, ai mutum in ya riƙe ba zai sake ba. Sai dai saboda kar mutum ya yi su'ul adabi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar mutum ya shige gona da iri.
To in ka yi ru'uya ka yi musafaha da manzan Allah, ko ga annabi yana gaba kai kana bin sa a baya, to wannan yana nuna kana tafiya a kan tafarkin manzon Allah, kana kan sunnan manzon Allah. Allah ya saka mu a ciki. Idan kuma ka yi ru'uyan jininka ya cuɗanya da jinin manzan Allah, ba akwai sahabin manzan Allah da ya sha jinin manzan Allah ba? Annabi ya yi ƙaho ya bashi ya ce je ka zubar da jini. Sai Allah ya jefa masa hikima da ƙwazo. Da ya fita bai zubar da jinin ba, yana kewayawa sai ya shanye jini. Sai ya dawo ya ce ya Rasulallah, na je na zubar. Annabi ya ce a ina? Karfa ka sha ne. Kun san shi annabi yana gane abin da aka yi ko ba a gabansa aka yi ba. Nabiyun bi asraril qulubi munabba'u, basirun bi sirril gaibi qabla kiyanihi lahu yuqrabul marma wa turtafa'ul hujubu. Yana ba da labarin abin da mutum ya ɓoye a zuciyarsa. Sai ya ce to karfa ka sha ne. Ya ce ai ya Rasulallahi na sha ne. Annabi ya ce kai da wuta har abada, wuta ba zai taɓa taɓa namanka ba. Allah ya haramta maka wuta. Saboda haka wato malamai suke cewa annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda zai kamanta kansa da annabi sai taɓaɓɓe, bayan taɓaɓɓe ma ɓacacce, bayan ɓacacce ma mara hankali mahaukaci, wanda bai san abin da yake masa kyau ba. Saboda in an ce maka an sha jinin annabi ya zamo kariya daga wuta, amma fa a haƙƙin wani shan jinin wani haramun ne. Ko mun alakanka da mutum bai halatta ka sha jininsa ba, haramun ne shan jini, jini najasa ne. Amma na annabi ba najasa ba ne, kuma sha ba haramun ba ne. Ga sahabinsa ya sha. A yaƙin Uhud hulan kwano ya fasa kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabin annabi da ya zo sai ya sa harcensa yana lashe jinin. Wane ne yake jin waya kuma? Wani sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya sa harcensa yana lashe jinin, yana haɗiye jinin. Annabi ya ce to kai kuwa za ka yi fama da abokan gaba, abokan gaba ma da su yi fama da kai. Kaga wannan duka yana cikin albarka na jikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka sha jinin wani sai a ce maka maye, amma idan ka sha jinin manzan Allah sai a ce maka ɗan aljanna. Allah ya ƙara mana san annabi. To idan kai ru'ya jininka ya cuɗanya da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to alama ne na da ka yi surkuntaka da wato sharifiya, wato wanda take da dangantaka da manzon Allah, ko kuma da ka auri 'yar wani babban malami. Idan kuma ka yi ru'uya annabi sallallahu alaihi wasallama yana huɗuba a kan mimbari, to wanda ya yi wannan ru'uyan zai zamanto cikin salihan mutane wanda suke umarni da kyakkyawan aiki suke hani ga barin mummunan aiki. Sannan wanda ya yi mafarkin manzan Allah ya ba shi kyautan wani abu, kai mafarki a ru'uyan manzan Allah ya baka wani abu, ya ce ga kaza, ko ya karantar da kai wani abu ya ce ka riƙe kaza, ko ya baka wani abu ya ce kai mawana kaza. To ma'anan wannan mafarkin shine wanda aka bashi wannan abun zai samu ilimi mai yawa, kuma zai zamo mai bin gaskiya, kuma mutane da su bi shi. Amma in kai ru'uya annabi ya baka abu sai ka mayar da abun baka karɓa abun ba, Allah ya raba mu da wannan asara. Annabi ya baka abu baka karɓa ba, to Allah ya raba mu da wannan tabewa. Kai ru'uya annabi ya baka abu baka karɓa ba sai ka mayar masa, to alama ne na wato zaka zamanto ɓacacce wanda yake cikin wato hanya da ba madaidaiciya ba. Allah ya kare mu. Duk fa waɗannan fassarori ne na nau'o'in mafarkin. Don haka mutum in yayi ru'uya da manzon Allah akwai ma'anan mafarkin, akwai ma'anar ru'uyan. Ba makawa, mafarki yana daga cikin albishir, mafarki yana daga cikin manya-manyan al'amari da Allah yake ba ma muminai bushara. Wasu ma sun ce lahumul bushra fil hayatid dunya, Ana nufin bushra ɗin nan mafarki mai kyau ne. Amma me, duk bisharan da mutum zai gani a mafarki, babu bisharan da ta kai ya ga manzan Allah. Don haka al'amari ne na daban, al'amari ne da Allah yake bayar ma wanda yake son su, wanda Allah ya zaɓe su. Wa man ra'a annahu yazuru nabiyyan min al-anbiya'i sawa'an kana hayyan aw mayyitan fa inna zalika yaqulu ala salasati awjuhin: in kana muttaqiyan zadat taqwahu, wa in kana asiyan taballahu alayhi. Yazuruhu aw yahsilu lahu khairun wa baraka, dalilun ala annahu min ahli aljannati wa min alfaizin. Allahu akbar, Allahu akbar. Wanda yayi mafarki ya ziyarci wani annabi cikin annabawa, sawa'an kana hayyan aw mayyitan, a yayi mafarkin ya ziyarci annabin, annabin yana raye, ko yayi mafarkin ga ya ziyarci annabin amma annabin ya rasu bayan annabin ya koma ga Allah, to fa inna zalika yaqulu ala salasati wujuhin. Fassaran wannan mafarkin zai koma zuwa ga fisake ƙwaya uku. Idan mutum mai tsoron Allah ne, to tsoron Allahnsa zai karu. Wannan ana maganin kowane annabi cikin annabawa, in dai kai mafarkinsa ka je gurin shiga shi na raye, ko kai mafarkin ka je gurinsa amma kabarinsa ka je, to yana ɗaukan fiskoki ƙwaya uku. Na farko, in kai mutumin kirki ne, to tsoron Allah ka dai karu, da ka daɗa zamowa waliyin Allah. In kuma kai mai saɓan Allah ne, to Allah zai karɓi tubanka, za ka bar aikata wannan saɓan. Idan kuma kai mafarkin ka ziyarci wato annabi cikin annabawa, ka je kabarinsa ko ka je wajensa yana raye, to dai iya zamowa da ka ziyarce shi ne kafin ka koma zuwa ga Allah, kuma da ka samu albarka da alkhairi mai yawa. Kuma ma in kai mafarkin ka je gurin wani annabi daga annabawa ko ka ziyarce shi, dalili ne da yake nuna kai kana cikin 'yan aljanna rabautattu. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Zan kissanta wani mafarkin da na yi wancan shekaran a babun gode ma Allah, da kuma ya dace da abin da wato malam ya mana bayani a wannan wanda ya mafarkin ya ziyarci annabi cikin annabawa. Wancan shekaran ina aikin hajji, sai na yi mafarkin na zo wajen kaburbura masu yawa, amma na zo ne zan ziyarci kabarin jikan manzan Allah Ja'faru Sadiq. Da na zo gurin kaburburan, ina zuwa zan shiga gate ɗin kaburburan, kaburbura ne masu yawa na jikokin annabi a gurin, amma da na zo zan shiga gate ɗin da kaburburan suke, kafin na ƙarasa kan kabarin sai na ga gurin gaba ɗaya ya zamanto ƙoraman haske, idona ma baya iya kallonsa saboda yawan hasken, ballantana na sa kafa na shiga gurin. Sai kawai na tsaya daga baya ina ganin hasken, ina mamaki, ina kalla ina mamaki, sai na farka. To ban tashi gane fassaran wannan mafarkin ba sai da na tafi Masar sati 3 da ya shige, na ga ina ta zuwa kaburburan 'ya'yan manzan Allah, Sayyidatuna Zainab 'yar Sayyiduna Ali, Sayyidatuna Fatimatul Anwar 'yar Sayyiduna Hassanul Anwar, Sayyidatuna Nafisatul Ilmi 'yar Sayyiduna Alhassan Al-Anwar, Sayyiduna Sukainatu bintul Husayn, Sayyidatuna Ruqayya, Sayyidatuna Aisha. Wallahi da na je na ga, ni fa na je Misira ban san duk da akwai waɗannan kaburburan ba, sai da na je na fita kawai na ga ga kabarin wannan, ga kabarin wannan, ga he na ce la ilaha illallah. Ru'uyan da na yi ne na shekara ɗaya, gashi Allah ya kawo ni na zo na ziyarci jikokin manzan Allah. Anguwa ne guda makabarta na 'ya'yan manzan Allah da jikokin manzan Allah. In na ce 'ya'yan manzan Allah ina nufin jikokinsa, jikoki ma suna cikin 'ya'yaye. Sayyida Zainab 'yar Sayyiduna Ali, kanwan Sayyidina Husaini, wanda da ita ne waƙi'an Karbala, da su aka yi wannan waƙi'an. Sauran jikokin annabi da suka rage tare da ita suka taho Misra, mutanen Misra suka fito suka tarbe ta, aka yi mata gangami, aka ba ta gida, aka girmama ta, aka wato karrama ta, sai ta zauna a Misra. A Misra ta rasu, ga gidanta nan, ga masallacinta nan, Ga kabarinta nan, ga anguwan ma yana nan ana zuwa. Sayyida Fadimatul Anwar, ga kabarinta nan yana bayan kabarin Uqbatu ibn Amir da kabarin Amr ibn al-As. Sayyidatuna Nafisatul Ilmi, ita can, ita ma ga can kabarinta can. Ga wasu da yawa cikin jikokin manzon Allah irin su Imamu Shafi'i, irin su Muhammad ibn al-Hanafiya dan Sayyiduna Ali. Sai na ce to kaga ai ga fassarar ma mafarkin da na yi nan ma. Ina cikin wannan ziyarar sai na ce to ga fassarar abin da na gani na. To kaga ya dace idan ka yi mafarkin annabi cikin annabawa, to da ka ziyarci wannan annabin ne. In ka yi mafarkin annabi cikin annabawa, in kai mai tsoron Allah ne, Allah zai ƙara maka tsoron Allah. Idan kuma kai mai sabon Allah ne, Allah zai karɓi tubanka. In ka yi mafarkin annabi cikin annabawa, alama ne na kai kana cikin 'yan aljanna insha Allah. To Allah ya nuna mana. Da ka ji wani ya ce ya yi mafarkin Annabi Ibrahim, wani ya ce ya yi mafarkin Annabi Adam, wani ya ce ya yi mafarkin Annabi Musa. To ina ga wanda ya yi mafarkin manzan Allah? In ka ga wani annabi an ce da ka shiga aljanna, to ina ga wanda ya ga manzan Allah? To Allah ya nuna mana annabi. Mu mu ta ganin annabi, haka muke so. Mu ta ganin annabi, mu ta ganin annabi. In mun haɗu da shi ya ba mu labarin annabawan kawai, amma mu ta ganin sa. Eh, Allah ya ƙara mana son manzon Allah. To za mu shiga babi na gaba, ko in ce fasali na gaba. Hal marra annabiyya yakunu afdalu min ghairihi? Shin wanda ya yi ru'ya da annabi, shin ya fi wanda bai yi ru'ya da annabi ba? Kai idan ka yi ru'ya da manzon Allah, to shin wanda bai yi mafarkin annabi ba ka fi shi daraja kenan, ka fi shi makami? To za mu karanta yanzu mu ji bayanin da ya ƙunshi wannan yanzu. Ru'uyan nabiyyi a'zamur ru'a wa min afdalil minani alal insani ra'i, wala yakunu khairu hadhihi ar-ru'ya wa barakatuha khassina bir-ra'i, khassaini bir-ra'i, bal innahuma yashmulani ahla ar-ra'i wa jama'atal muslimin. Wannan ma babban albishir ne. Ru'ya da manzon Allah yana cikin manya-manyan alheri, yana cikin manya-manyan kyauta da Allah yake yi wa ɗan adam. Kuma kar ka zaci ru'uyan annabi da Allah yake yi wa mumine ranar alkiyama ganin manzan Allah ido da ido. Kun san ganin annabi ido da ido ya fi aljanna ma? Ka gan shi ido da ido ya ma fi aljanna. Ba wai ana maganan wani ni'ima ba ne. A aljanna ma dan a gan shi ake shiga aljanna. In babu shi a aljanna, babu yadda za a yi da aljanna, ba za a shiga aljannan ba ma. Shi ɗin shi ne aljanna. Walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal khuldi kullu mubassari. In ba dan a aljanna shi tasbiti aw tabshiri aw tahziri aw al ikhraj min azimmatin waqa'a fiha hadha ar-ra'i. To mu ji wannan da kyau. Sai dai wanda ya mafarkin annabi yana da babban falala, yana da babban matsayi, ya samu babban alkhairi. Amma ganin manzan Allah baya nufin in kayi ru'ya da annabi a mafarki baya nufin kafi kowa daraja ko kafi matsayi ko kafi girma a gurin Allah. Ba haka ba. Annabi baya so ka fifita ranka akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka yawaita yi masa salati da sallama, ka yawaita kwanciya cikin tsarki, ka yawaita cin halal, ka yawaita abokantaka da mutanen kirki. Wallahi in kana wannan, Allah zai baka wannan alkhairin. Gami a fito a nuna murna da farin cikin zuwan manzan Allah da kuma murna da farin cikin wannan wata da muka tsinci kanmu a ciki, wanda shine mafi alkhairin watan duniya gaba ɗaya, watan da ya ɗauko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, watan da ya zo mana da manzon Allah. Don haka 'yan uwa a ko'ina suna yin abubuwa na bukukuwan murna, nuna farin ciki da murna. Wannan abu ne mai kyau wanda malaman musulunci sun yabi haka kuma sun tabbatar da haka. Kuma muna ciki dumu-dumu da mu za a yi komai. Amma akwai abubuwan da yake faruwa wanda ba yi da daɗi, ba yi da kyau, bai dace ba, bai kamata ba, da ya kamata mutum ya gane hatsarin aikata wannan abubuwa. Shine fakewa da wannan wata da wannan rana, sannan kuma da keta alfurman wanda aka haife shi a wannan wata a wannan rana. Yaya keta alfurmansa? Ka aikata abubuwan da ya hana da sunan soyayyarsa. Ka fita ka yi wasu abubuwa na cutar da al'umman musulmi da sunan soyayyarsa. Ka Ka aikata abubuwa na fitsara da rashin kunya, na rashin imani, wanda Annabi ya ce la imana liman la alhaya'u juz'un minal iman. Kunya yanki ne daga imani. Duk wanda ba yi da kunya ba yi da imani. Amma mutum ya aikata abu na rashin kunya, na rashin imani, sannan kuma ya dangana wa manzan Allah, kuma a ranar da aka haifi manzan Allah, a ranar da ake murna da manzon Allah, to wannan cutar da manzon Allah ne. Wannan zai jawo babban fitina wa ma'abocin aikata wannan. Saboda haka mu kula, iyaye su ja hankalin 'ya'yayensu, malamai su ja hankalin ɗalibansu, yayu su ja hankalin ƙannansu, mu kiyaye alfirman manzon Allah. Kar mu ɗauki mu mayar da ranar da aka haifi manzon Allah ran farin ciki, ranar saba wa manzon Allah da kangarewa wa manzon Allah. In mun yi haka, Allah Ubangiji ba zai dube mu da idon rahma ba. In mun yi haka, mun yi izgili wa manzon Allah ta hanyar ya ce kar mu yi abu, sannan mu aikata abun kuma a ran da aka haife shi. Saboda haka a fito a malala a kan titi, a yi ta kasidu, a yi ta yabon Annabi, a yi ta karatun Ƙur'ani, a yi ta raba kayayyaki, a saka sabon tufafi, duk abun farin ciki wanda za a yi don nuna murna a yi. Wallahi lada ne, daraja ne, kuma ba mai yi sai mai son manzon Allah. Ba mai ƙin wannan ranar sai mai ƙin manzon Allah. Amma wallahi wanda yake aikata abubuwa na baɗala da fitsara da rashin mutunci a wannan ranar da sunan maulidi, wallahi baya da maraba da mai ƙin wannan ranar, baya da maraba da mai ƙin manzon Allah. Don haka Allah ya taimake mu, Allah ya sa a yi maulidi lafiya, a gama lafiya. Allah ya sa mu zaga lafiya, mu dawo lafiya. Allah ya sa wannan albishir da wannan alkhairi da wannan annashuwa na alkhairin da ya sauka a Rabi'ul Awwal, Allah ya lulluɓe mu da shi. Allah ya sa mu ga manzon Allah a wannan watan. Allah ya sa mu ga manzon Allah a wannan watan. Allah ya sa mu gan shi a wannan watan, a wannan ranan, a wannan daren, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda muka saba, daga ƙarshe mukan ba da addu'a. To a wannan sati ma insha Allah za mu ba da addu'a kamar yadda muka saba. Wannan addu'an malamai sukan yi kirari ma wannan addu'an da addu'a mai canja kaddara. Haka suke yin kirari, addu'a mai canja kaddara. Kuma lallai addu'a yana canja abin da zai samu mutum. Idan abu Allah ya shimfiɗa kaza zai same ka, sai ka yi addu'a, to Allah zai sassauta maka wannan abin in na fitina ne, in na alkhairi ne Allah zai girmama wannan abin. To malamai suna kirari ma wannan addu'an da addu'a mai canja kaddara. Addu'a ne da mutum zai yi bayan ya yi nafila, ya yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tattaro duk abin da yake so ya faɗa ma Allah na alkhairin da yake nema a faɗin duniyan nan, sai ya faɗa bayan ya karanta wannan addu'an sau uku. Yaya addu'an yake? Allahumma inni as'aluka. Wannan addu'an daga manzon Allah ne. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak almannan badi as-samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluk. Sai ka faɗa abin da kake roƙon Allah. Sai ka ce ina roƙon kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, sai ka jero bukatunka. Bari mu maimaita. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluk. Daga ka ce inni as'aluk, sai ka ce inni as'aluka rizqan wasi'an halalan tayyiban ilman nafi'an. Sai ka faɗi abubuwan da kake so ka roƙi Allah. Duk abin da kake buƙata sai ka roƙa. A ina roƙon na samu nasara a jarrabawa, a ina roƙon buɗi cikin kasuwa na, a ina roƙon wani ina bin sa bashi ya biya ni, a ana bi na bashi Allah ka biya mun bashi. Sai ka faɗa abin da ka faɗa. Bayan ka gama faɗan abin da ka faɗa, sai ka rufe addu'an da wannan abin da zan faɗa mana a ƙarshe. Allahumma arhamni fa anta khairur rahimin, warzuqni wa anta khairur raziqin, waghfirli wa anta khairul ghafirin, wansurni wa anta khairun nasirin. Sai ka ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shikenan ka gama. An gane? An gane? Wannan addu'an bayan nafila raka'a biyu, ka yi salati ma Annabi, Sai ka karanta wannan addu'an da na karanta, Allahumma inni as'aluka, zuwa ƙarshe sau uku. Bayan ka karanta, ka faɗi bukatocinka, sai ka rufe shi da wannan addu'an: Allahumma arhamni wa anta khairur rahimin, warzuqni wa anta khairur raziqin, waghfirli wa anta khairul ghafirin, wansurni wa anta khairun nasirin. Sai ka cika shi da subhana rabbika rabbil izzati, sai ka shafa. Insha Allah wannan shine addu'an da ake ce du'a'un yughayyiru al-qadar, haka malamai suke faɗa, addu'a da yake canja kaddaran mutum zuwa mafi kyan abin da yake nema. Abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.